To, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, da fatan mun wuni lafiya. Yanzu gashi nan mun zo ɓangaren 'yan uwa 'yan ƙasar Nijar, sai dai wannan shi bazabar mene, shi yana jin Hausa ne kaɗan kaɗan. Amma duk da haka dai na ce lalle sai ya gaishe da 'yan uwa da yaren Hausa, ko yaya ne ga musu barka da sallah. To ranka daɗe, muna ma barka da yiwuwar haka.
Barkan ka dai kuma barkan ku. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To me sunan malamin?
Hudu, Malam Hudu.
To Malam Hudu, ya kuka gudanar da bikin sallah a nan Belgium?
Wallahi alhamdulillah, sallan dai mun fara shi kamar yadda kai ma
Eh, gaskiya. Tun da safe ga sha wajen maraice.
Maraice yanzu.
Gaskiya.
Insha Allah komi komi suna tafi daidai.
To masha Allah. To muna so kai wa mutanen gida barka da sallah.
Barka da sallah kowa da kowa.
To Allah maimaita.
Allah maimaita muna. Allah ya maimaita muna.
To amin ya Allah. To wa alaikum salam wa rahmatullah. To assalamu alaikum. Malam Yusuf, da fatan kana lafiya. Ya aka yi bikin sallah kuma?
Abokina Hausa na
Eh, ba ka ji Hausa ƙwarai, sai kaɗan kaɗan.
Ina
To kai mana barka da sallah ce ne, barka da sallah mutanen Nijar dukkanin.
Mutanen Nijar, mutanen duniya Muslim. Barka ku da sallah.
To Allah maimaita mana.
Allah maimaita.
To mun gode su baɗi. To masha Allah, masha Allah. To assalamu alaikum Malam Adamu Ma'azu, kai ne wanda na fara shigowa ƙasar Belgium wajen taron sallah ka fara nuna min kasanni. To don haka ina so in ma tambaya, shin kai ma a nan Belgium kake da zama ko kai ma kamar ni ne zuwa kai?
A'a, nan nake.
A kai ma a nan kake?
Nan nake.
To masha Allah, masha Allah.
Shekara ta dai 5 garin ga.
Shekara ka 5 a garin nan.
A nan ɗan ƙauyen ga.
To masha Allah. To yanzu daga Afirka, daga wace ƙasa kake a Afirka?
Ni ɗan Niger ne. Kuma Bahaushe ne, ɗan aihuwan Yamai, mutunan Konni.
A to masha Allah, eh kai namu ne ƙwarai da gaske, Bahaushe ne ziri. Ya to ni ma mutumin Kano ne. To yanzu ina so kai wa mutanen gida barka da sallah.
To mutane, in fara da ƴan uwanmu mutanen Kano.
Yawwa.
An manyan mu, tunda mu da Konni Kano, Sokoto da Kano dai ne manyan mu ko.
Gaskiya.
Musu kuma barka da sallah. Muna musu me ake cewa fatan wanga azumi da mun kai Allah ya sa ya zama karɓaɓɓe.
Amin.
Allah ya sa ya yi, Allah ya yahi muna kurakuranmu.
Amin ya Allah.
Roƙon ya san wanga azumi ladar ta kai ma uwayenmu, ubannanmu da suka riga mu kuma. Allah ya ji kansu, Allah ya sa su huta.
Amin ya Allah. Sannan kuma haka dama kowace sallah kuke yin bikin sallan nan, dan ya burge ni wannan abu. Ya burge ni, na ga mutane ga su nan da dama, mutanen Sudan ne, mutanen Somaliya ne, amma mafi akasari dai wanda suka hassasa wannan waje ku ne Hausawa.
Hausa sun ƙasar da masu masallaci.
Eh, su ne masu
Sallah kamar ta masu masallacin ne. Muna da ƙaramin masallacin mu nan ga, in an jima ka je ka gani wurin yake.
Ok, to babu wani abu.
Suka 'yan Ghana ne da 'yan Togo, Hausa dai a ce masallaci Hausa. Tunda su suka riga zawa nan ga, sai Allah sa to me ake cewa masallaci na Maroko har sun ka buɗe nasu.
Su ma
su dai ar kawo wagga sallah, in an ƙara sallah sai a ce a zauna a yi barbecue.
Ok.
Haka ne abun sallah. Duk shekara yanzu mun sallah layya kuma haka ne.
A to masha Allah.
Shekara haka ne. To yanzu mun shekara 2 da Allah sa corona ta shiga, ba a samu aka yi sallah ba, kaga yau jama'a kuma sun hito.
gashi nan jama'a ma Na ga mutanen ma ƙara zuwa suke har yanzu.
Ba a ƙare ba, mutane ka san waɗanda a ƙauye ƙauyukan nan su sai wajen da rana sai an ta yi an yi yawo yawo kuma a dawo.
A sana dawo saboda sallar ta zo a lokacin aiki. To Allah maimaita mana, Allah ya karɓi ibadunmu. Ina godiya ƙwarai da gaskiya da bani lokaci da kai.
Da ƙoƙarin da kaka yi bisa kan social media.
To masha Allah, na gode ƙwarai.
Allah ya sa a samu kuma more followers.
Amin ya Allah.
Sannu sannu ne zai dawo.
Insha Allah, insha
Mu da adai ƙananan followers muna bi.
A babu wani abu, insha Allah. To na gode, na gode, to na gode, na gode. Wallahi abun masha Allah, har yanzu gashi bukukuwan sallah ake yi a nan ƙasar Belgium. Gashi a nan muka yi sallar Idi, kuma gashi kuma mun yi sallar azhar, sallar la'asar ma kuma a wajen nan za a yi. Nan waje ne ɓangaren su ma wanda 'yan Maroko Suke yin su ma gashe-gashen. Ga abin wasa kuma duk da suka kawo su ma saboda yara a wannan bikin sallah. Amma ga Turawa kuma waɗanda su dama ba a barinsu a baya irin waɗannan shagulgulan, musamman ma aka ce da gashin nama a waje, to fa suna wajen, suna wajen su ma. To har yanzu dai a wajen sallar idin Hausawa, waɗanda Hausawa da suka haɗa na Ghana da na Kamaru da na Togo, waɗanda su ne dai suka hassasa wannan waje, suka kama wajen nan gabaki ɗaya domin gabatar da sallar idi. Ga su su ma can suna zaune, wanda wajen har yanzu mutane ƙara zuwa suke, wajen ƙara cika yake. Tun da muka yi sallar idi har sallar azahar duk a nan wajen muke. Kun ga kasuwa ta buɗe wa su ma kansu Turawa. Wannan mota ce ta ice cream, gashi nan suna siyarwa, su ma suna cin kasuwarsu. Ga mutane nan ana ta zuwa. Waje ne fa wanda sai dai mutum ya zo ya gani. Ni ma har ga Allah ban taɓa yin sallah a wannan ƙasa ba sai bana, sai bana. Gashi nan alhamdulillah, ka ga yadda ake ta abubuwa. Kuma wannan gashe-gashe da abinciccika ɗin nan da kuke gani, ko na ina kake so za ka je ka karɓa. In can ɓangaren wajen mutanenmu baƙar fata kake da buƙata, to ka je ka karɓa. Su ma kuma suna zuwa su karɓa, domin za ka ga wajen da kowa da kowa ya haɗa, kowa da kowa ya haɗa. Gashi nan. Kowa da kowa ya haɗa. Gashi nan kana gani ana ta suya nan, yara, yara 'yan a ci nama, a ci nama, a ci tsire. Gashi nan. Kun gani. Da a ƙasar Belgium. Yawwa, alhamdulillah, ni ma na ci naman nan ya yi sosai. Ga dabino, gwara in ɗibe shi. Na ci nama sosai. To, gwara ni dabino nake so. Dabino nake so ba nama ba. Gashi kuma na ɗibo. To, Allah ya maimaita mana, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah kuma ya sada mu da dukkanin alkhairansa, Allah kuma ya sa muna da cikin bayinsa 'yantattu. Ga mutane Turawa su ma, na gaya muku, in dai za a kawo nama, in dai gashi ne, to fa su suna wajen, suna wajen. Gashi nan, gashi nan nan, amma yawanci duk musulmai ne, duk musulmai ne. Gashi nan, gashi nan. Yau dai kurin ɗebowa, kurin kawo muku rahoto nake, na zama ɗan jarida ta ƙarfin tsiya, ta ƙarfin tsiya. To, bara mu je wajen ragowar ɓangaren mutanenmu. Nan kuma ga su ma 'yan Somaliya ne. Kuma abin sha'awa, abin da zai ba ku sha'awa, wajen nan da nake gaya muku duka Hausawa dai da ragowar wannan, hatta da masallaci da yake wannan unguwa da ake sallar idi, masallacin na Hausawa ne, Hausawa 'yan Ghana. Kun ga abin sai masha, abin da ba a cewa komai, ake cewa sai alhamdulillah, sai alhamdulillah. Ga su ana ta gashi, ana ta gashi kowa. Kuma yanzu wannan ma wani yana ce min ai wannan abin har magariba, har magariba za a yi ta ta yi, za a yi ta ta yi, saboda wajen da fitilu da komai. Kun ga gas, gashi nan ana ta gashi. Ga Malam Adam, Malam Adam shugaban raba nama. Shugaban yanka nama, gashi nan.
Shugaban yanka nama, gaskiya ne.
Gashi nan, gashi nan da zarɓeɓɓiyar wuƙarsa a hannu. Gashi nan da wuƙarsa to. Gashi nan ana ta gashi. Ni na je na ɗibo dabino ne a can saboda.
Ka yi daidai, ka min daidai da ƙaro mini ma.
Ni ma in ɗan sa a bakina saboda cin nama. Nama sai da dabino, in ba haka ba mutum ya yi babban dabino a toilet. To, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita. To, yanzu muna so kai ma ka faɗi sunanka daga kuma daga ƙasar da ka zo daga Afirka.
Na'am, sunana Muhammad Ibrahim, daga Sudan nake, zan ale.
To
Hausan Nigeria, ban Kano, ufaye na suka zo ban Kano. Ina jin Hausa.
Ma'ana kai iyayenka asalinsu 'yan Kano ne.
Iyayena.
An zo an haife ka ne a Sudan.
Sudan, na'am.
Shi yasa Hausa ka dai kana ji kaɗan kaɗan.
Hausa na ina ji kaɗan kaɗan, ba na kirki ba.
To shi yasa muke so kai musu barka da sallah, ka ce dukkan mutanen Sudan da duk inda Bahaushe yake kana mishi barka.
Ala Muslims, ala Bahaushe, ala mal.
Kana musu barka da sallah.
Ina musu Barka ala mal da sallah.
To Allah ya maimaita. To na gode.